Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya duk wanda ya zo ya same ku kanku a haɗe ƙarƙashin sarki guda ɗaya, ya nemi ya kacaccana ku, ya rarraba ku, manzon Allah cewa ya faqatuluhu, ku kashe shi. To a wannan zamanin ba zamani ba ne na kisa da takobi ko da bindiga ko da makami, amma mutanen Kano sun kashe su. Menene kisa? Da mai suka kashe su? Da ƙuri'a.
Ƙara lafiya.
Da ƙuri'a mutanen Kano suka fito suka kashe waɗanda suka raba kan al'ummar Kano. Daga wannan ƙuri'ar ita ce takobin duk mutumin da yake ƙaunar Kano, ba kuma zancen jam'iyya nake ba, duk mutumin da yake ƙaunar Kano da ci gabanta, kowace jam'iyya ce, wannan makamin naku na ƙuri'a ku taimaka masa da shi. Duk mutumin da yake da niyyar cutar da Kano, ko ya raba kan al'ummarta, ko ya ɓata tarbiyyar 'ya'yanta, ko ya lalata al'adunta, ba zancen makami, da wannan ƙuri'ar za ku je ku kashe shi. Saboda ɗan siyasa idan ya faɗi zaɓe ya mutu. Wannan magana tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Wannan yaƙin ku kuka yi wa kanku, ko kuka kawo gwamnati da ta canza muku abin da aka yi, kuma ku ne za ku kare abinku da kanku. Muna roƙon Allah ya ci gaba da bamu haɗin kai, kuma Allah ya taimaki Kano, ya kare Kano. Duk wanda yake neman Kano da alkhairi, ko wane ne shi, kowace jam'iyya yake, in dai yana neman Kano da alkhairi, Allah ya sa alkhairi a hannunsa. Duk wanda yake neman Kano da sharri, ko wane ne shi, kowace jam'iyya yake, in dai yana neman Kano da al'umma Kano da sharri, Allah mai da sharrinsa kansa.